Tsakuwa da aya mun ware.
Cece kuce ya ƙare.
Rairayi a fifi mun hure.
Cece kuce ya ƙare.
Mun ɗauki cancanta ba shakka.
Cece kuce ya ƙare.
Mamare duka bir kai mu kai ɗauka.
Cece kuce ya ƙare.
Majalisa ta jiha babu tamkar ka.
Cece kuce ya ƙare.
Ƙoƙari nan fannin aka san ka.
Cece kuce ya ƙare.
Mu 'yan Bungudu dole zaɓen ka.
Cece kuce ya ƙare.
Ƙuri'a ta riga shi mun baka.
Cece kuce ya ƙare.
Bungudu karke ta zamo taka.
Cece kuce ya ƙare.
Farin wakili na doka takenka.
Cece kuce ya ƙare.
Kwamarar Kabir ka zarce 'yan kuka.
Cece kuce ya ƙare.
Sai na isar saƙo gun mutanenka.
Cece kuce ya ƙare.
Godiya ka faɗa min da bakinka.
Cece kuce ya ƙare.
Kwarai kun ji mun gode.
Cece kuce ya ƙare.
Zaɓe kalau aka yi babu hargowa.
Cece kuce ya ƙare.
Ga nasara kuma kan namu ta yi zowa.
Cece kuce ya ƙare.
Lukman ya ce mun masu je ka yi waƙa.
Cece kuce ya ƙare.
Waƙar godiya an nura kaɗan doka.
Cece kuce ya ƙare.
Lukman Salmani nauyin da ya ɗauka.
Cece kuce ya ƙare.
‘Yan Bungudu mun gode ga ku duka.
Cece kuce ya ƙare.
Zaɓe aka yi ba sara bare suka.
Cece kuce ya ƙare.
Goda Allah ne ba mu duka gwarzon ya samu.
Zaɓe daidai, Comrade Kabir ya zama wakili. Mun kuɗi mun yi halacci, mun ɗau mai kishi da amana. Majalisa ta jiha muka tura Kabir mai san al'umma.
Zaɓe daidai, Comrade Kabir ya zama wakili. Bungudu mun yi halacci, mun ɗau mai kishi da amana. Majalisa ta jiha muka ba wa Kabir mai san al'umma.
Zaɓe daidai, Comrade Kabir ya zama wakili. Mun kuɗi mun yi halacci, mun ɗau mai kishi da amana. Majalisa ta jiha muka tura Kabir mai san al'umma.
Eh, Rabu maji roƙon bayi, ka iya mini komai zane. Na kira ka aiki na san to zane daidai ne. Sanya min albarka al'amari na komai in nai. A dukkanin tafiya na zamo a sahun gaba in an soma.
Zaɓe daidai, Comrade Kabir ya zama wakili. Mun kuɗi mun yi halacci, mun ɗau mai kishi da amana. Majalisa ta jiha muka tura Kabir mai san al'umma.
Eh, Rabu da tsira da salati gun manzo na nura. Jagoran jagorori baba gun Fatima Zara. Sanyo halaye da sahabu gaba ɗaya sai na jera. Sanyo har nisa kuma da Kabir mai san al'umma.
Zaɓe daidai, Comrade Kabir ya zama wakili. Mun kuɗi mun yi halacci, mun ɗau mai kishi da amana. Majalisa ta jiha muka tura Kabir mai san al'umma.
Eh, godiya gun sarki Allah zana yi farko kan dora. Domin ya nuna mana ranan nan da muke saurara. Ya kuma da Kabir ya zama wakili ka tsara. Wanda suke kin Bungudu yau kuma rauni mu mun fama.
Zaɓe daidai, Comrade Kabir ya zama wakili. Mun kuɗi mun yi halacci, mun ɗau mai kishi da amana. Majalisa ta jiha muka tura Kabir mai san al'umma.
Eh, zaɓe mana daidai Bungudu dan mun ɗauko dahir. Ga kwamar duka bir dama maɗi na wuta sai fetur. Cancanta muka zaɓa mun yi wayan gangan duka wanwar. Na ga suna yin ɓuya don kwamar mulki ya kama.
Zaɓe daidai, Comrade Kabir ya zama wakili. Mun kuɗi mun yi halacci, mun ɗau mai
Farin ciki kuma ya tabbatar mana da cewa babban masoyi ne na wannan ƙasa ta mu ta Bungudu ta Gabas, domin wallahi summa tallahi lokacin da ya je yana turo saƙonni na addu'o'i waɗanda yake yi, wanda na tabbatar da wannan ba babban masoyi wanda ke iya zuwa ƙasa mai tsarki domin nema ma ƙasar shi addu'a ta zama lafiya kamar wannan bawan Allah. In kuma akwai shi wanda ya taɓa zuwa domin ya biɗan mu ƙasar shi zama lafiya ƙasa mai tsarki, ya kashe kuɗaɗen shi tafi ya yi hidima akan samar da zama lafiya da kuma ibada a cikin garin Kwatarkwashi ko Bungudu ta Gabas, don Allah ya akwai shi a daga a faɗe shi, akwai shi. To alhamdulillah, kasancewa an ce in yi bayani a taƙaice, zan yi wata magana wadda ina kalubalanta dukkanin al'ummar Bungudu ta Gabas gaba ɗaya. Ni zan faɗi, in akwai wani wanda zai iya faɗi daga yau ya fito ya faɗa. Ta billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi summa tallahi ba a taɓa ɗan majalisar da ya taimaki al'ummar Bungudu ta Gabas ba kamar Honorable Kabiru Magaji Kwatarkwashi. Wannan rantsuwa da na yi, alhamdulillah, wannan rantsuwa da na yi, ina kalubalanta duk wani ɗan siyasa da ke Bungudu ta Gabas ya hito irin ta akwai shi. Wallahi babu wanda ya taɓa yi mu al'ummar Bungudu ta Gabas hidima kamar shi. To alhamdulillahi, al'umma su ne masu yanka hukunci, kuma saƙonni sun zo gare mu, kuma sun je ga mai gida Honorable Kabiru Magaji Kwatarkwashi akan irin baƙin ciki da damuwa ta rashin tsaye da shi takara, gashin mun yi hasarar kujera. To amma mun san wannan ba wani abu ne ba, insha Allahu da ikon Allah zai mallaki kujerar tafi wannan girma. Wannan al'umma su suka shaidi haka. Allah Ubangiji ya kai shi Maru, Bungudu, ya wakilci gaba ɗaya wannan local guda biyu a federal Abuja. Ubangiji Allah ya kai shi sama, Allah karɓi wannan addu'a namu. Al'umma kuma kowane yankuna sun isar da sakonninsu. A kasancewa wannan ƙaramin fili ne, al'umma ba samu shigowa sosai ba. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wataala. Allah ya ƙara ɗaukaka wannan bawan Allah, ya kare shi daga sharrin mahassada, kuma Ubangiji Allah tabbatar da nasara madawwami a wurinsa. Assalamu alaikum.
Bismillahirrahmanirrahim. Jama'a, assalamu alaikum. Jama'a, assalamu alaikum. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode ma Allah, godiya kuma ta tabbata ga Allah madaukakin sarki. Mai girma honorable tsohon dan majalisa mai wakiltar Bungudu ta Gabas, kuma bi iznillahi ta'ala wanda zai wakilci Bungudu da Maru in Allah da zuwa nan gaba bi iznillahi ta'ala. Sannan muna kira ga gwamnatin jihar Zamfara da attahe gobe ko jibi ko jibi in Allah ya yarda. Mai girma gwamna Bello Muhammad Matawallen Maradun, muna kira gare ka, ka dubi al'ummar Maru da Bungudu, kuma ka dubi al'ummar Bungudu ta Gabas. Mai girma dan majalisa Kwamara Kwamara wanda an hana ma ticket na takara, ka dubi al'ummar da na tahi taro shi wurin addu'o'i da ya jagoranta ya tahi ƙasa mai tsarki ya muna, kuma Allah ya karɓa bi iznillahi ta'ala. Cikin satin ga yan Allah da zaka dawo gwamnati, to ka dubi amanar da a tsakaninka da mai girma Kwamarar, ka dubi amanar da a tsakaninka da mai girma Kwamarar Bungudu ta Gabas. Muna nan tsakaninmu da Allah, sai shi, sai shi. In ka riƙe shi bisa ga amana, mun riƙe ka bisa ga amana. In ka sake shi, mun sake ka bi iznillahi ta'ala. Alhamdulillah, mun gode ba Allah.
Wannan taruwa ta mu, Allah ka sa mata albarka. Intiyali a madadin mutanen Sankalawa, muna yi mai gida barka da zuwa, kuma ibada da aka yi Allah ya karɓa. Ya mai girma gwamna na gobe da izinin Allah Matawalle, wannan sako ne ya isa a wurinka. Wallahi an gani, an ga gaskiya ta bayyana. Da aka ba 'yan talla kujera, ina aka yi? Sun bara ba can ba nan. This is a message gare ka, take care. Shi wannan mai gidan mu shi tare da mutane, kuma ana gani, an gani kuma domin mi cikin shekara 4 alheran da ya ma al'umma, akwai waɗanda suka shekara 8 ba wanda ya ko ɗaya, kuma an gani. Kai mai girma gwamna ka gani, kuma wannan ishara ne da fatan Allah subhanahu wataala ya shige ma mai gidanmu gaba. Allah ya ƙara ba mu haɗin kai a ci gaba da tafiya. Tafiyar nan insha Allah mai amana ce, Allah ya riƙa mana.
Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya gwada mana rana na mai gidanmu, ubanmu, shugaban jigon siyasar Bungudu Local Government, da Ubangiji da ya mai ba shi iko da dama ta ya roƙo mana Allah Saudi Arabia. Ubangiji Allah shi karɓa, Ubangiji Allah shi gafarta magabatan shi. Yadda ya riƙe mu amana, Ubangiji Allah ka ƙara riƙe mana shi, Allah ka ƙara riƙe mana shi, kuma Allah shi gafarta magabata ne tare da mu 'ya'yan shi. Kuma wallahi Bungudu ba mu da ɗan ɗa iri ne, ba mu da ɗan ɗa. Kuma mu Bungudu muna siyasa, ba mu ta don kowa, don Kabiru Magaji muka siyasa. In ya ce bai siyasa, ba mu siyasa. Mu ba siyasa muka ba, ni Kabiru Magaji na kai da ni da jama'ata. Ba siyasa na kai ba, Kabiru Magaji na kai. Rawaye Bela kowa sani, ko in ce Bungudu Local Government, wallahi ba mu da iri ne. Duk shugaban da Matawalle Allah ya ba mu mulki ta da Bello Matawalle, wallahi bai ba ɗayan sunna ba. Mu wanda ɗan sunna gare mu, Kabiru Magaji shi ya riƙe mu amana Allah. Kuma Ubangiji Allah ka riƙe mana shi, ya ba shi ikon gama lahiya.
Wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komi da ya gwada mu wagga rana lokacin da mai gidanmu ya dawo lahiya. Mun yi ban kwana da shi, ya tafi lahiya, kuma Allah ya mai kai mu da shi lahiya. Ubangiji Allah shi ƙara kare mu kai mai gida. Allah ya ba mu Kujera mai gida. Ubangiji Allah ya ja kwanuka, muna tare da kai ko ruwa ko sanyi ko gumi ko ɗari. Allah ya ja
Shi muka yi.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau ina murnar da nake yau ban san ma iyakarta ba, kamar an biya man kujera Makka. Saboda Kwamara masoyinmu baya goma marayu, mai ebe mamu takaici na duniya, mu ce ya bamu, ya bamu, ya dawo lahiya. To Kwamara, ko ba ka da kujera, Kwamara, ko ba ka da kujera, ko jahannama kake, ban san kowa ba, ni dai Maimunatu Salisu Kwata. Ko rayuwa ta za a ɗauka, ina tare da Kwamara. Ba wanda ya isa ya hana ni, ba wanda ya isa ya sa ni. Ci kan zo gidanka mu je ka ba mu. Ba rena ka ba. Mun riƙe ka amana Allah, kuma ka riƙe mu amana. Ba gudu ba ja da baya. Kuma Allah ya kaskantar da wanda bai ƙaunarka. Allah ya wulaƙanta su.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Kwamariya amana. Kwamariya. Kwamariya. Inna lillahi. Inna lillahi. Inna lillahi. Alhamdulillah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan cewa khairun nas man yanfa'un nas. Mafificin mutum shine mai amfani da al'umma. Al'umma sukan ce Kwamar Kabiru Magaji Kwatarkwashi ina yake samun jama'a? Wannan ba abun mamaki bane. Shekara 4 ce masu albarka wadda Allah albarkace shi. Tun daga Samawa, Tobarawa, Yabela, Sankalawa, waɗanga wurare inda Kwamar Kabiru Magaji Kwatarkwashi ya wakilta, babu inda alkhairin shi bai shiga ba. Jama'a yan uwa, dole mu yi Kabiru Magaji Kwatarkwashi. Kabiru ga shine idan an mana mutuwa shine ke zuwa ya jajanta mana. Idan yan ta'adda sun kai mana hari shine ke zuwa gidajen mu ya jajanta mana, ya taimake mu. A ɗaura aure auren mu in ya kama, Kwamar Kabiru Magaji Kwatarkwashi shine ke zuwa ya hidima da mu. Suna idan ya kama, Kwamar Kabiru Magaji Kwatarkwashi shine ke zuwa. Jama'a, dole al'ummar karkara su yi Kabiru Magaji Kwatarkwashi. Don haka wannan ƙalubale ne ga al'ummar Bungudu ta Gabas da al'ummar Bungudu Local Government. Don haka yan uwa, mu riƙe Kabiru Magaji amana. Kabiru Magaji shine ɗan amana, kuma shine ɗan siyasa wanda ka amfanar da al'umma, wanda al'umma ka amfani da shi ya. A tunda an ce a taƙaice minti 2 da wannan ya kamata ya tsaya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Magaji, amana Allah, ga mu mu yan bakin rai ne a kashe a tsare a raka gidanku.
Wannan gaskiya ne.
Insha Allah sai bakin rai, mu ba mu gudu ba ja da baya. Kabiru, Ubangiji Allah ya ɗaukaka ka bisa maƙiya. Allah ya nakasa maka maƙiyanka. Mu kuma Ubangiji Allah ka samu jama'a ka samu. In Allah ya da Allah ba mu da lafiya. Wallahi Kabiru muna nan biye da kai. Ga shehi bisa ɗari, ga shehi, ga Matawalle, ga Zanna. Hanyar gona ce tururuwa, in baka bi ba ubanka ya bi. In kai baka bi ba ubanka ya bi. Kakan kakanka ba ya bi.
Mai girma tsohon ɗan majalisa Bungudu ta Gabas, ƙane na Honorable Kabiru Magaji Kwatarkwashi, matashin ɗan siyasa wanda ya san darajar al'umma, ina maka barka da zuwa da ka tai ƙasa mai tsarki. Allah subhanahu ta'ala ya sa ka tai lafiya ka dawo lafiya. Domin na shaidi tafiyar ka, baka tahi ba sai da ka kira mu kai ban kwana da mu. Mun zo har gidanka mu yi addu'a Allah subhanahu ta'ala ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya. Da yake wanga lokaci ba lokaci ne na siyasa ba, lokaci ne na taya murna. Ɗan uwanmu ya tai ziyara Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya dawo lafiya. Muka tare ka kuma muka maka barka da zuwa. Allah subhanahu ta'ala ya nuna mana ranar da za a yi magana ta siyasa mu fashe kwai. Domin duk wasu maganganu da ake yi, ni abin da nake kira ga mabiya da abokan hulɗar Kabiru Magaji, to a tsaya a zama tsinciya ɗaya maɗauri ɗaya. Domin ita siyasa ba ta yi ba jama'a. Siyasa ba ta yi da habaici, siyasa ba ta yi kai ware. Duk mai son Kabiru Magaji, idan ya san mutane sun yi tafiya da Kabiru Magaji shekara da shekaru, ya ga sun kauce, ya za a yi a lallaso su dawo? Masoyin Kabiru Magaji na gaskiya ba zai faɗa da mutum ba, kuma ba zai yi maganganu na banza na korar ainihin abokan tahiyar Kabiru Magaji ba. A lallashi mutane a dawo, domin akwai ƙura, kun san ba mu da gwamnati.
Yanzu za mu nemi gwamnati, kuma da yardar Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai ba shi kujera alfarma Sayyidina Rasulullahi, domin Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mutum kujera wanda ya dibi halayen shi. Kamar yadda mai jawabi ya jawabi ya ce Kabiru Magaji ba a samu ɗan majalisar da ya riƙe al'umma kamar shi ba, gaskiya ne wannan. Domin duk wanda ya ga irin tare da aka yi mai wancan tare zuwa wagga, ya san zama lahiya ne da mutunta al'umma. Wani duk abin da za ka bashi, wallahi ba zai zo wurinka. Domin haka roƙon Allah subhanahu ta'ala muke, Allah shi haɗa kawunan al'ummar jam'iyyar APC na Bungudu ta Gabas da Bungudu ta Yamma da Maru Bungudu. Idan Allah subhanahu ta'ala ya haɗa kawunan mu da 'yan ɓangaren Dodon da 'yan ɓangaren Shehi, aka zama tsinciya ɗaya maɗauri ɗaya, wallahi Honorable Kabiru tunkuɗa shi za mu yi ta tahiya. Idan babu haɗin kai, to matsaloli kun san na siyasa ba ƙanana ba ne. Don haka ina kira ga 'yan siyasa mu, 'yan jam'iyyar APC, to don girman Allah mu zan mutane masu biyayya, mu zan mutane masu ɗa'a, mu zan mutane masu ɗauko maganganun ƙwarai suna kawo ma shugabanni. Ba a ɗauko maganganun banza ba a ce mino munafuka ce ko a ce wani munafuki ne, ba daidai ba ne. Wani mi a tsakaninka da wani? Don Allah kira shi, a zo a zauna a gyara. Domin ta yanzu shekara 3 ha, wai shekara 4, wata 48, yanzu watan mu 7. Kun ga adawa yanzu muka fara ta. To muna roƙon Allah subhanahu ta'ala, Allah shi mallaka ma Zannan Bungudu gwamnan jihar Zamfara.
Ya Allah, amin.
Allah shi mallaka maka kujerar Zannan Bungudu. Mu ci tuwon mu, mu sha huran mu, mu taimaka da waɗanda muke so, mu tai duk inda muke so da waɗanda muke so. Allah subhanahu ta'ala, mai girma ɗan majalisa, ka sani, wagga magana da nake yi, alfarmar Sayyidina Rasulullahi, za a zo nan bikin murna in Allah ya yarda, na ko ka koma kujerarka ko kuma ka yi gaba. Mai girma ɗan majalisa, ka sani, amanar da Allah subhanahu ta'ala ya baku ku shugabanni, to ku tsare amanar mabiyanku. Domin Allah ya haɗa ka da Zannan Bungudu, ni na tabbatar da akwai soyayya tsakaninka da shi. Babu abin da za ka je ka nema ga Zannan Bungudu bai ma ba. Babu mutumin da za ka kai ma Zannan Bungudu Zanna bai saurare ka ba. Mai girma ɗan majalisa, Zanna na nan ya ba da aikin Tofa, muna da buƙatar ka isan ma al'ummar ƙasar Tofa da godiya. Kayi mu, kayi mu akan hanyar Tofa, Allah subhanahu ta'ala bai kaddara a yi ta lokacin ka ba. Amma yanzu ɗan majalisar mu kuma gwamnan mu, in Allah ya yarda, ya ba da aikin hanyar Tofa, kuma ya ba da murtsatse guda 10 kowace mazaɓa. Mai girma ɗan majalisa, an yi shi ne don al'ummar ku. Ka yi ma Zannan Bungudu godiya domin baka nan waɗannan ayyuka suna alheri ya su. Mai girma ɗan majalisa, wani ɗan majalisa, wani ɗan yaro ɗan takala ya tai Tofa ya muna ƙarya, ya ce zai muna aikin, zai muna makarantar islamiyya, ya gaza, ya ƙaryata kanshi da kanshi. Mai girma Zanna ya je ya ba da block guda wurin nan. Don haka ɗan majalisa ka sani, wallahi, wallahi duk wanda bai bi turba ku ta taimako ba, wallahi rabo ne kunya. Duk wanda bai bi turba ku ta taimako ba, rabo ne kunya. Allah subhanahu ta'ala ya ƙara haɗa kawunan ka da kai da Zanna don alfarman Annabi da Alƙur'ani. Kuma Allah shi ƙara sa soyayya tsakaninka da Zannan Bungudu don girman Ƙur'ani. Kuma Allah subhanahu ta'ala ya taimake mu ya sa mu ci romon demokaradiyya ga daga nan har shekara 20 masu zuwa. Don muna nan da mu za a yi, da mu za a fashe kwan in Allah ya yarda. Allah subhanahu ta'ala shi mana taimako.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. 'Yan uwana 'yan jam'iyyar APC, kafin in yi magana zan yi takon jam'iyya ta mai albarka wadda nake ciki, wadda gwamna Matawalle ya jawo mu cikinta, kuma muna nan cikin jam'iyyar APC. APC!
Nasara!
APC!
Nasara!
APC!
Nasara!
Alhamdulillahi, ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddari al'ummata, mutanena na arziki, Daga uwayena da yannena da ƙannena da abokanina waɗanda shekaran jiya da Allah ya mini arzikin dawowa daga umra wurin ibada ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, suka ji labari, suka ce za su yi wani ɗan ƙwarfa-ƙwarfar tarona domin su ƙara nuna jin daɗi da murnar su shaidar da cewa suna tare da ni. Wannan ba ƙaramin arziki ba ne, ba kuma ƙaramin mutunci ba ne. Akan haka har mutane akwai uzurruka da dama, kaga mutum ya yi sacrifice ɗin rayuwar shi, ya aje komi nashi, ya ce zai zo taro ta wani bawan Allah da lokacin da ni yi mulki, da Allah ya sa yanzu ba ni a ɗan majalisa ba, tsohon ɗan majalisa nike. Akwai mutunci da kyautatawa wadda ni tsakanina da ku, shi yasa kuka ɓata lokacinku kuka ce za ku tare ni. Wannan ba ƙaramin arziki ba ne, ba ƙaramin mutunci ba ne, kuma ba ƙaramar soyayya ba ce. Ina godiya ta musamman ga mutanen ƙasar Bela a ƙarƙashin jagorancin Hambali Bela, da ina godiya ga mutanen ƙasar Rawaya a ƙarƙashin jagorancin Murtala Tunau da su ofisa da matasa waɗanda na baro tun daga Rawaya da Bela suka zo a wannan gari domin tarona akan dawowata daga umra. Ina ƙara jaddada wannan godiya gare su. Akwai Sarkin Kaji na Jarma, wanda ina tare da shi, mutum ne mai amana, yana da kirki, yana da mutunci, kuma mutum ne mai jin tsoron Allah. Ya san abun da amana, tare da shi da Sani Jauri. Duka na gane su, su Halidu Jauri, sun baro daga karkararsu sun zo domin su tare ni. Ubangiji Allah ya saka masu da alkhairi, kuma na gode ƙwarai, Allah ya saka masu alheri. Ta fannin Samawa Ward, irin yaro na Yawo ya Kwabe, Rabi'u Tsauni da Alhaji Bashar Gidan Take da sauran 'yan Samawa waɗanda suka baro, duka sun zo ne domin tariyata akan dawowata wurin ibada umra. Ubangiji Allah ya saka masu da alkhairi. Haka mutane na na Tofa a ƙarƙashin jagorancin Murtala Tofa da Mati Kano Haki da sauran al'umma irin su Nuhu da al'ummar garin Tofa da Karuka gaba ɗai, duka duka sun taho domin su tare ni akan dawowata da umra. Wannan ba ƙaramin zaman mutunci mun kai da su ba lokacin da ina mulki, ba ƙaramin arziki ne ba tsakanina da su. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya. Haka mutanen Sankala a ƙarƙashin jagorancin Nasko Ruka, su Jiji Kura, su abokin shi Isa Zabo da Abdullahi Tica Kura da Bakwanta, duka ga sunan daga Sankala Ward, su Abubakar Kurajo, duka sun baro daga kowace sakta cikin Sankala domin su zo su tare ni. Sun nuna zaman da mun kai da su akwai zama na amana, na soyayya. Ubangiji Allah ya saka masu da alkhairi. Sannan zan yi magana akan mutanen Gulubba. Mutanen Gulubba ga suna a ƙarshen jagorancin Oro da kuma Awwalu Gulubba da Siddi Gulubba, wanda Siddi Mai Shanu da nake tare da su, Alhaji Sani Sa'idu Gulubba, su Tasu Gulubba, duka ga sunan da mutanen Aisha, duka ga sunan da 'yan zaman ruwa, duka sun zo domin su yi mini wannan taro da yi mini murna da fata alheri na dawo lafiya. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Akwai ciyaman na ruwa na Jauri, duka dai da wanda na faɗi da wanda ban faɗi ba, da nan cikin gari na na Kwatarkwashi, irin a ƙarƙashin jagorancin wanda a shugaban wannan tafiya ta taro na Sama'ila Manaja, su Sufiyanu, su Yusuf Ubandoma, su Mansur Ubandoma, da su Shantali da sauran mutanenmu na arziki waɗanda suka ɓata lokacinsu, suna da uzurra, ba komai ba don su nuna soyayya da ƙauna zuwa gare ni. Da 'yan social media da foundation kamar Jamilu Hashimu Foundation a ƙarƙashin jagorancin Sule Tiritiri da Saminu Jodi da Bala Ibrahim APC a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Jamilu Hashimu Foundation, da a ƙarƙashin jagorancin Bungudu East Move Together with Success, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Isu Ɗan Kaima. Su kansu al'ummar shi suna wannan wurin, duka sun zo domin tarayata. Allah Ubangiji ya saka ma kowa da alkhairi. Da sauran ƙungiyoyi na nan cikin gari, da mutane na na arziki na cikin gida waɗanda ba sai na faɗe su ba. Na sani muna tare da su, ko da wannan ko ba tare da wannan ba, muna tare da su. Ubangiji Allah ya saka mana kowa da alkhairi. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Sannan zan yi magana ɗaya zuwa biyu. Da Allah saura. Zan ɗaya magana ɗaya zuwa biyu, a yi muna addu'a ta ƙarshe domin kowa ya koma gida. Ina tabbatar maku, kamar yadda kuka ji Bello Karuka ya wata magana na cewa ita jam'iyyar mu ta APC ba abun da a gabanta yanzu in bancin haɗin kai. Muna da jagorori mutum huɗu waɗanda ko mutum ya so ko ma bai so ba, Jagorori ne waɗanda kowa yana da magoya baya daga ciki. Maganar jan daga, wanga jagora ya ja daga, wanga jagora bai ja daga, ba haka take ba. Ku dawo ku haɗa kanku, amma mu da an mabiyanku cikin ƙarƙashin jam'iyyar APC za mu ji ƙoƙarin cewa mu bi ku. Idan ba a haɗa kai ba, to za a samu ɓaraka. Zan fara da shi immediate past governor, cewa da Jagora Matawalle, da Jagora Yari, da Jagora Jaji, da Jagora Sanata Kabiru Marafa. Waɗanga duka mutane ne waɗanda babu wanda bai da structure the whole 14 local government na magoya bayan shi. Ko ka faɗi gaskiya haka, ko kar ka faɗi, haka take wannan magana. Kuma 'yan jam'iyyar APC ne, kuma jam'iyya ba ta mutum guda ba ce. Duk waɗanga da kun ka ji na faɗi, Matawalle, Yari, Jaji, Marafa, kowa na da haƙƙi a jam'iyya ta APC. Kuma in takara ce, in ma aza wani ne, kowa na da hurumi ya yi haka nan. Saboda haka a zo a haɗa kai a dawo abu guda, domin kamar yadda kun ka ji Karuka ce, yanzu ba gwamnati gare mu ba, tsakani da Allah. Kuma cikin wata 48, bakwai cikin na takwas ake ciki, akwai wata 40 kafin a yi zaɓe. Amma nan da shekara 2, in Allah ya sa muna da rai da lafiya, to za a dawo hilin daga. Kamar yadda kuka faɗi na cewa a wancan lokaci ni Comrade Kabiru Magaji Kwatarkwashi, wanda Gwamna Matawalle ya jawo mu daga tsohon jam'iyyar mu muka dawo APC, ina cikin waɗanda ba a ba takara ba. Wanda ga lokacin ni na san cewa da aka ce ba a bani takara ba, raina ya ɓaci sosai, wanda magoya baya na ransu ya ɓaci. Kuma na tambayi dalili, gaskiya tsakani da Allah babu dalili. Amma daga ƙarshe na so in ɗauki mataki na gidan siyasa, amma akwai mutane na arziki, domin duk yadda aka ce man comrade, to ina ɗaukar shawara don Manzon Allah ya yi shawara, sallallahu alaihi wasallam. Ban mancewa akwai mutane uku, mutane biyu waɗanda ba zan mance da su ba lokacin da abun nan ya faru. Mai girma shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Alhaji Tukur Ɗan Fulani Mai Katako, wanda kowa ya san amintaka ta tsakanina da shi. Ko rabon kaya da ni na ƙarshe wanda ba takara nake ba, kun ga ya zo Kwatarkwashi. Ranar sallah da ni tare sabon gidana, kun ga ya zo Kwatarkwashi. Kun san taron mu da shi. Yana ɗaya daga cikin mutumin da ya ce don Allah yana kira gare ni da in yi haƙuri in zauna cikin jam'iyyar APC, domin Allah ba zai ɗaukaka bawa ba sai ya jarabce shi. Ni wannan tunani ni ce to zan yi shawara mai girma ciyama. Sai ga His Excellency Dr. Aminu Sani Jaji. Ga wannan lokacin ma ni fara hulɗa da shi. Ya kira ni ya ce, "Comrade Kwatarkwashi, don Allah ka yi haƙuri. Na ji za ka yi move na barin jam'iyyar APC. Amma don Allah ina so ka yi haƙuri ka zauna ciki kuma ka lallashi mutanenka, an san ba a yi maka daidai ba. Ka zauna cikin jam'iyyar APC ka yi haƙuri," domin ya ce mini shekara 4 kamar gobe ce, in dai Allah ya sa akwai rayuwa. Tun da an yi ma haka, in Allah ya kai mu shekara 4, ba fata aka yi ba, ba za a yi ma ba. Ya ce in kuma an kai ma, to wannan mataki ne duniya ta shaide cewa kwata-kwata ba a son ka. Kuma ni ɗauki shawarar His Excellency Aminu Sani Jaji tare da shugaban jam'iyya Alhaji Tukur Ɗan Fulani. Kuma ni zo ni kira ku shawara, ni ce to mu yi haƙuri, ba a bani ba, amma mu zauna cikin jam'iyyar APC. Kuma muka yi haƙuri muka zauna, kuma ƙaddarar Allah ta kasance haka ta faru. To har yanzu muna nan cikin jam'iyyar APC, ba gudu ba ja da baya. Dama mu kahin Allah ya sa in zama ɗan majalisa, shekara 8 da Sanata Abdulaziz Yari yana gwamna, ni ina fatan adawa. Ba mu taɓa sanin romon demokradiyya ba in ba 2019 da Ubangiji ya ba mu mulki ba, ba da sa hannun kowa ba. Ya ba Matawalle, ya ba mu. Wannan lokacin muka san menene demokradiyya. Haka kafin a aje abin magana, ina tabbatar muku mutanen karkara da mutane na arziki da na zo nan, akwai mutunci da daraja ga mutum uku waɗanda cikin jam'iyyar APC waɗanda nake tare da su. Suna so na kuma suna nuna min ƙauna. Menene so? In mutum ya tashi al'amari ne ya ce a sa da kai, kaga ya kula da kai. In hulɗa ta tashi ce da wani, to kaga babu arzikin da ya kai haka. Ita batun mutum ya ɗauki abu ya baka, wannan aikin banza ne. Shi mutunci babu abin da ya kai haka nan. Hanyoyi na arziki yawa gare su ga Allah, ba sai ga siyasa ba. Akwai hanyoyi da dama waɗanda Allah subhanahu wataala na iya taimakon bawa. Number one shine kamar na faɗa muku, shugaban jam'iyya Alhaji Tukur Ɗan Fulani. Kun san cewa ya zo nan ba ɗaya ba, ba biyu ba. Na biyu, wakili na kuma ɗan majalisa ta na tarayya na Abuja, mai girma Abdulmalik Zannan Bungudu. Tsakani da Allah, Mutumin kirki ne, kuma bawan Allah ne, kuma mutum ne mai jin tsoron Allah. Ni hulɗata da shi yau ga Karuka na ya san ban ma da shekara guda da fara hulɗa da shi ba. Yana takara ya zo rabon kaya nawa, kuma ya nuna soyayya, kuma ya kalamai masu kyau. Kuma tun da Allah ya kai shi ɗan majalisa na tarayya, kamar da kuka ji Karuka ya faɗi, a matsayin yana wakili na na yanki na, billahi lazi la ilaha illa, in wata lalura ce aka tai da jama'a, yana mutunta wannan magana, in an yi ta kuma kaga yayi. In wani abu ne nashi ya biyo daga yankin Bungudu ta Gabas ko Bungudu Local Government, ba zai wuce ba, zai ce a sa da Comrade ko kuma cikin mutanen Comrade. So kaga wanda kai maka haka, ai kana da kamata, kaga akwai mutunta. Haka His Excellency Sanin Jaji, tun wannan shawarar da ya ba mu ta wannan lokaci har yanzu akwai wannan mutuntawa da darajawa tsakanina da Aminu Sanin Jaji. Ya san darajata kuma ya san mutuncina. Kuma ina ganin duk wanda ke so na, wanda ya zo ni yau, duk wanda ka son mu, akwai masoyin da ya kai ku gare shi. To siyasa da kuka gani sauƙi gare ta. In Allah ya sa muna da rai da lahiya, ba mu mutu ba, ba mu kwanta dama ba, domin dukkan ɗan adam ajizi ne. Akwai rai, akwai mutuwa. Shekara 2 in Allah ya yarda za mu aza sabuwar sanwa. Kuma mun kai ƙarshe tsakanina da magoya bayan mu. Idan Allah ya kai mu lokacin, wanda ya ce yana yi da mu, sai mu yi da shi. Wanda ya ce ba yi da mu ha? Saboda al'amuran duniya yanzu sauƙi gare su. Babu dalilin kana bin mutum bai son ka kuma bai ƙaunarka. Wannan soyayya kaga ragagga ce. Amma ka so wanda ke son ka, ko ba haka ba? Saboda haka ina godiya sosai. Allah Ubangiji ya saka ma kowa da alkhairi. Wallahi na gode Aminu Kwaran Tsauni da sauran al'umma, wanga ƙoƙari da aka yi, aka yi sacrifice domin a zo a tare ni akan dawowata daga umra. Allah Ubangiji ya saka ma kowa da alkhairi. Kuma mun yi addu'o'i, Allah subhanahu wata'ala, matsalolin ga na tashin hankali da muka fama da su a jihar Zamfara, Allah ka kawo ma Kwatarkwashi zaman lafiya. Da ƙauyukan Kwatarkwashi Allah ya kawo mana zaman lafiya. Allah ya kawo mana zaman lafiya a Bungudu Local Government da jihar mu ta Zamfara baki ɗai da Najeriya baki ɗai. Bayin Allah da ka wanga ta'adi, Allah bayinka ne, ba su yi ƙarhin ka ba. Mun yi addu'a, ya Allah, in suna da niyyar shiruwa, Allah ka sa su ji tsoron ka, su ji tsoron Allah su bari. In kuma ba su da niyyar shiruwa, Allah ga ka ga su, bayinka ne. Kuma Allah kai ka haramta ma kanka zalunci, kuma ka haramta mana kada mu yi zalunci. Ina godiya sosai a Amina Mino Balki Library da sauran bayin Allah da na zo mata, Allah ya saka muku da alheri. Chairlady, na gode sosai. Waɗanda uzururruka na hana zuwa kuma mun yi musu uzuri, sauran 'yan uwansu sun zo, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Daga ƙarshe ina ƙara godiya ga shi ɗan majalisar mu na tarayya na Abuja, mai girma Abdulmalik Zannan Bungudu, bisa ga ayyukan alkhairi da yake muna a wannan mazaɓa, inda cikin mazaɓun da ni wakilci wancan lokaci ya ba da ko'ina borehole goma goma. A jama'a, haka ne ko ba haka ba? Wanda ina umra ne ya ba da su, yanzu kuke faɗi. So yana da kyau mu yi mutunci kuma a yi adalci ga wanda ya yi a faɗi ya yi, kuma mu gode mashi. Allah ya saka mashi da alkhairi. Ba da bayan haka, mu nan Kwatarkwashi ga masallacin Juma'a mu nan na biyu, Zanna ya gyara shi. Ga asibitin mu nan, Zanna ya gyara ta. Akwai wasu abubuwa ma sirrance waɗanda ba mu sani ba na alkhairi, kuma ya yi su. Saboda haka masha Allah. Ba da bayan haka, ga 'yan Bela nan da nake tare da su, sun ba da shaida kuma masallacin Bela ga a can ana ta tai. Duka dai Zannan Bungudu shine ke yin haka. Da akwai makarantar Islamiyya Tofa wadda aka ce da an ce an yi alkawali ba a yi ba, amma dai ga Zanna can shi ma yana yin su. So saboda haka muna godiya Zannan Bungudu wakilin mu, Allah ya saka mai da alkhairi, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka shi ta hanyar duk da ba mu yi tsammani ba. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Ubangiji Allah ka sanya alkhairi. Ya Allah, matsalolin da ke cikin wannan abubuwa, Ubangiji Allah kai mana maganin su. Wannan tafiya da wannan bawan Allah ya yi, ya kai shi lafiya, ya dawo da shi lafiya, Ubangiji Allah ka sanya alkhairi. Ya Allah ka ruha mana asiri sirran wa jaharan. Waɗannan tahiya da muke yi, Allah, in akwai wasu matsaloli daga ciki, Allah ka walwale mana su, ka wace mana su. Ya Ubangiji ka sanya alkhairi a ciki. Daraja Annabi da Alqur'ani. Albarkacin Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillah.
Ga Mai Biredi TV,
Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.